24 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. A yau insha Allah za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari. Muna cikin kitabun tafsir, za mu tashi tafsir suratu Idha Shamsu Kuwirat. Haka ne ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce in kadarat intasharat. Wa qala al-Hasan sujjirat ذهب ماؤها فلا يبقى قطرة. وقال مجاهد المسجور المملوء. وقال غيره سجرت أفضى بعضها إلى بعض فصارت بحرا واحدا. والخنس تخنس في مجراها ترجع، وتكنس تستتر كما تكنس الظباء. تنفس ارتفع النهار. الزنين المتهم، والضنين يضن به. وقال عمر وإذا النفوس زوجت يزوج نظيره من أهل الجنة والنار. ثم قرأ احشروا الذين ظلموا وأزواجهم عس عس أدبر. Suratu Idha Shamsu Kuwirat ‘yar Makka ce, tana da ayoyi 29. Idha Shamsu Kuwirat tana da aya 29. A cikinta akwai kalmomi kamar haka. In kadarat, Allah ya ce wa idan nujumun kadarat. In kadarat ana nufin a intasharat, yaɗuwa. Ranar tashin alkiyama Allah zai watsa taurari ya baje su a sama, shine wa idan nujumun kadarat. Taurari za su baje, za su watse. Allah ya samu cika da imani, ba mu je zuwa sa'a. Sai sujjirat, cikin abubuwan da za su faru a kiyama, wa idan biharu sujjirat, koguna za su kare gaba ɗaya ƙarƙaf, ba ruwa a ciki. Shine zahaba ma'uha wala yabqa qatratun. Duk wani ruwan kogi da ka sani a duniya zai bushe, zai kare ƙarƙaf, ko ɗigo ɗaya ba za a samu ba. Shine wa idhal biharu sujjirat, wa idhal biharu sujjirat. Ibn Abbas a wata fassarar ya ce wa idhal biharu sujjirat, a ranar tashin alkiyama Allah zai sa koguna su kama da wuta. Abun mamaki, kogin da yake ɗauke da ruwa ya kama da wuta, kaga akwai tashin hankali a ciki. Ruwan da yake kashe wuta, wannan ruwan shi zai zama wuta, shine sujjirat. Daman dai sura tana bayani ne akan abubuwan da za su faru a kiyama. Wa idal biharu sujjirat. Wasu ba Mujahid ba suka ce fasarar sujjirat afda ba'daha ila ba'd, kogunan ne Allah zai haɗe koguna ga baki ɗaya, fasarat bahran wahida, za su zama kogi ɗaya. Duk kogin duniya gaba ɗaya za su haɗe su zama kogi ɗaya. Wannan fa sai dai ka yi imani kurum, ba lallai kwakwalwarka ta iya tuno maka ya abin yake ba. Sai kalmar khunnas, fala uqsimu bil khunnas aljawari kunnas. Ta farko Khunnas. Na biyu kunnas, da Allah ya ce fala uqsimu bil khunnas aljawari alkunnas. Yace wal khunnasu a takhnisu fi majraha tarji'u, wato zuwa da dawowa, tafiya, takhnisu dawowa, abu ya je ya dawo ko ya dawo. Wannan ana nufin tauraro kenan. Taran najma fi akhir burji idza karra raji'an ila awwalihi. Zaka ga tauraro in ya buga ya je ƙarshen sa sai sake dawo, in ya buga ya je sai dawo, shine al-khunnas. Sai kuma kunnas, aljawari kunnas, ya ce taknisu, taknisu bi kasrin nun, tastatiru, suturcewa, takhfa, rana za ta yi haske ta ɓoye hasken tauraro. Rana za ta yi haske a kiyama ta bushe hasken tauraron da aka watsa shi. Kama taknisu azziba. Abinda ake nufi waɗannan taurari ne guda biyar. A Zuhal da Mushtara da Marikh da Zuhra da Utarid. Wannan taurarin ne Allah yake magana a kansu. Sai kuma kalmar tanaffas, wasubh idza tanaffas. Allah yana rantsewa da asubahi idan gari ya waye, rana ta fito, shine wasubh idza tanaffas irtafa an-nahar. Wasu suka ce tanaffas shine fuskantowar rana, a kamar numfashi ne a gare ta ita asubahi ɗin. Wasu kuma suka ce a'a, an sifanta dare ne da wani abu da yake nuna baƙin ciki da kuma ɓacin rai, sai a ce a ƙyale shi ya numfasa. To a tanaffus na numfashi kenan, a bar shi ya numfasa, a bar shi ya huta. To sai ka ce da asubahi idan ta numfasa, shine ma'anar kalmar. Sai azzanin, azzanin a larabci ana nufin almuttaham, wanda ake tuhuma. Sai kuma addanin, akwai azzanin akwai addanin, ma'aunin kalmar duk ɗaya ne, sai dai ɗaya za ne ɗaya kuma da. Azzanin almuttaham, addanin shi kuma ya ce yadhinnu bihi, yadhinnu bihi wato abin da ba za a yi ruwarsa ba, abin da ake bayar da shi, la yabkhalu bitablighi wat ta'lim. Umar yake cewa wa idan nufusu zuwijat, an-nufusu zuwijat yuzawwiju nadhirahu min ahli al-jannati wan nar. A ranar kiyama ita ce ranar da za a haɗa rayuka, ɗan wuta a haɗa shi da ‘yar wuta, ɗan aljanna a haɗa shi da ‘yar aljanna, ko ‘yar aljanna a haɗa ta da ɗan aljanna, ‘yar wuta a haɗa ta da ɗan wuta. Shine zuwijat yuzawwiju nadhirahu min ahli aljannati. Shi ya ce ku karanta faɗin Allah a cikin wasafati safa, ushurul ladina zalamu azwajahum wa ma kanu ya'budun. Ku kora waɗanda suka yi wato zalunci da su da matayensu, ma'ana da su da makamantansu irinsu, ba ana nufin matarka da ka rayu a duniya ba. Ikrima ya ce yuqranu ar-rajulu fil jannati bi qarinihi as-salih fi dunya, wa yuqranu ar-rajulu alladhi kana ya'malu as-su'a fi dunya bi qarinihi alladhi kana yu'inuhu fi an-nar. Abin da zai faru a kiyama shine a Cikin aljanna za a haɗa mutum da shi da ɗan uwansa. Wannan ana nufin wanda ya kama da aiki irin nasu kenan, ba lalle ya zama mace da namiji ba, ba lalle ya zama mace da namiji ba. Shine wa idan nufusu zuwijat. Ɗan uwanka mai aikin alheri a duniya sai a haɗa ku da shi a aljanna, tunda aikin ku na ɗaya sai ku ga kun haɗu. Sannan duk wanda yake aiki irin na 'yan wuta, to a wuta ma in ya shiga sai a haɗa shi da abokinsa ɗan wuta, abokinsa wanda ya taimake shi aikin barna a duniya, sai Allah ya ce bari in haɗa ku, bari in haɗa ku. To shine wa idan nufusu zuwijat. Duk wanda yake tafiya aikin shakiyanci da shedanci da shi da wani, ko suke aikata wani aikin barna su biyu ko su uku, to Allah zai haɗa su a wutar jahannama tare, su ta ƙonewa. A ce kun tuna tare kuke aikin barna? Kamar yadda wanda yake haɗuwa da ɗan uwansa a masallaci, yake haɗuwa da ɗan uwansa a makaranta, yake haɗuwa da ɗan uwansa wajen sallah, to shi ma za a haɗa shi da ɗan uwansa aljanna. Wa idan nufusu zuwijat. Kuna ganewa ko? Tayyib. Kafiri za a haɗa shi da ɗan uwansa kafiri. Eh, kafiri za a haɗa shi da ɗan uwansa kafiri. Musulmi za a haɗa shi da ɗan uwansa musulmi. Wasu malamai suka ce wa idan nufusu zuwijat, duk mutum mumini za a yi masa aure a haɗa shi da matan hurul ain. Shi kuma kafiri fa shedanu za a haɗa shi da shi, su je su yi ta fama, kamar yadda Imam Qurtubi ya faɗa a cikin tazkira. Sai kalmar as'as, an gane as'as ko? Kamar inda Allah ya ce wallaili idza as'as, ana nufin ina rantsuwa da dare idan ya juya. As'asa bi ma'ana adbara, as'asa bi ma'ana adbara, ko aqbala zalamuhu, ba adbara ake nufi ba kenan, min al-abdad ne. A faɗi kishiyar kalma amma ana nufin yar uwarta ake nufi. Yanzu as'asa adbara, dare in ya juya, to ba ya juyan ake nufi ba, idan ya fuskanto. Ina rantsuwa da dare idan as'asa, a fassara kalma da kalma idan adbara, amma a ma'ana idan aqbala zalamuhu. Allah yana rantsuwa da dare idan duhun daren ya fuskanto. Kenan yana cikin kalmomi da al-abdad ne. Ina fata ana fahimta. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu idza sama'un fatarat. Sai kuma idza sama'un fatarat bai kawo hadisi anan ba, dan babu wani hadisi da ya cika sharadin sa shi Imam Bukhari. To sai yar uwarta yace infitaruha in shiqaquha. Wa yuzkaru an Ibn Abbas bu'thirat yakhruju man fiha min al-amwat. Wa qala ghayruhu bu'thirat usirat ba'sartu hawdi ay ja'altu asfalahu a'lahu. Wa qala Rabi' bin Khusaym fujirat fadat. Wa qala al-A'mash wa Asim fa'adalaka بالتخفيف, وقراه أهل الحجاز بالتشديد فعدلك كنا، وأراده معتدل الخلق. ومن خفف يعني في أي سورة شاء، إما حسن وإما قبيح وطويل وقصير. سورة إذا السماء انفطرت إرمكتشي ita kuma ayoyinta 19. Idan sama'un fatarat wa idal kawakibu intasarat, duka waɗannan surori ne suke magana akan abin da zai faru a tashin alƙiyama. Idan shamsu kuwirat, idan sama'un fatarat, idan zulzilatil ardu zilzalaha, duk surori ne suke magana akan tashin alƙiyama. To Allah ya mana afuwa. Aka ce in fatarat, Rabi'a bin Husayn, a wanda ke kafin nan, idan sama in fatarat, ka tuna lokacin da sama za ta yage, za ta fashe, shine in fatarat. Idan Allah ya tashi alƙiyama, sama za ta tsatsage, ka gatta a kekkece. Allah ya yi fushi irin fushin da bai taɓa yi ba. Za ta tsatsage, in ka leƙa ka ga sama ta tsatsage, to kai ma Ka san shiga ukun ka ya zo kenan. To za ta shine idan sama'un fatarat. In ka zo karanta ta sai ka rinka tuna. Sai kuma wa idal qubur bu'sirat. Al bu'sirat, kalmar bu'sirat, yakhruju man fiha min al amwat. Ka tuna lokacin da duk matattun da suke cikin kabari Allah zai fitar da su, shine bu'sirat. Kasa za ta bubbulluko da su, kowa ya fito. Wasu suka ce bu'sirat usirat, kaman a tashi abu. Ba asartu haudi ai ja'altu asfalahu alahu. In an ce ba asartu haudi, na gauraya abu. Wa idan qubur busirat, idan aka gauraya kaburruka, ƙasa ya dawo sama kenan, shine ba asartu haudi fa ja'altu asfalahu alahu. Na juya, na jirkita ruwan tafki na, ƙasa ya dama sama, sama ya zama ƙasa. Abinda ake nufi wa idan qubur bu'sirat, ku tuna ranar da kaburruka za a gauraya su. Me gauraya su? A jirkita su. Me jirkita su? A ɗebo ƙasar ƙasa a yi da su sama. Shine abin da ke cikin kabarin shine zai yi sama ya tashi mai gawa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala Rabi' bin Husayn wa idha al-biharu fujirat fadat, koguna in suka kawo shine fadat. Sai fa'adalaka, kalmar fa'adalak menene Allah ya ce ne? Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Fa'adalaka, kun ji fa'adalaka, amma wasu sun karanta fa'addalaka. Ya kai dan adam, me yake ruɗarka dangane da Ubangijinka mai karamci, wanda ya halitta ka ya daidaita ka? Shine fa'adalaka, ya sa ka mai daidaitacciyar halitta. Mutanen Hijaz suka karanta allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka maimakon allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. A Hijaz suke karantawa fa'addalak, ana nufin mu'tadila alkhalqi, Ubangiji ya daidaita maka halittanka. Yace wa man khaffafa ya'ni fi ayi suratin sha'a, wanda suka karanta bi takhfif adalak, Allah yana iya daidaita ka ya raba ko dai kowane irin yanayi na halitta yana iya ajiye ka akai, ko dai hasanun ko kuma kabir, ko halitta mai kyan gani ko kuma ya munanta maka halitta, duk yadda Allah ya ga dama zai iya yi. Shine fa'adalak, ko ya mai da kai dogo ko ya mai da kai gajere, Allah duk yana iya yi. To shi ma nan bai kawo hadisi ba saboda babu hadisin da ya cika sharaɗinsa, shi Imam Bukhari rahimahullah. Sai suratu wailul lil mutaffifina, shi ma dai duk abin da zai faru ne a kiyama. Shi kuma wailul lil mutaffifin yana magana ne akan masu tauye mudu. Wa qala Mujahid bal rana sabtul khataya suwiba juziya. Wa qala ghayruhu al mutaffif la yufa ko la yufi ghayruhu ko la yuwaffi ghayruhu. الرحيق الخمر، ختامه مسك، طينه التسنيم، يعلو شراب أهل الجنة. ويل للمطففين شيما ita ma 'yar Makka ce, ko kuma wasu malamai suka ce sura ce ta Madina, tana da ayoyi 36. Mujahid ya ce faɗinsa Allah ta'ala kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna a cikin surar. Kalmar rana wato tana nufin wato kurakurai, laifuffuka, sabatal khataya ko sabtul khataya, ai zukatansu sun lalace da laifuffuka da zunubi, shine rana.
An lulluɓe zukatan da laifi. Dan ana cewa arranu ana nufin alghishawa, abin da ya lulluɓe abu. Rana ala qulubihim, laifi da zunubi ya lulluɓe zukatansu, ba a ganin komai sai barna. Shine wani mawaƙi yake cewa kam rana min dhanbin ala qalbi fajir fataba min adh-dhanbi alladhi rana fanjala. Wa kam rana min dhanbin ala qalbi fajir, sau nawa ne zunubi ya lulluɓe, gashiya kenan, zunubi ya lulluɓe zuciyar fajiri mabarnaci. Fataba min adh-dhanbi alladhi rana fanjala, sai ya tuba daga zunubin da ya lulluɓe mai zuciya, fanjala, sai zuciyar ta haske, zunubin ya tafi. Kenan ana nufin kalmar rana wato al-ghishawa alal qalb, abin da zai lulluɓe zuciya. Masu laifi, masu zunubi, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubuna. Yan laifi, yan sabon Allah, yan barna, wanda baya istighfari, wanda baya tuba, wanda baya neman rangwame da afuwar Ubangiji tabaraka ta'ala, zai je kiyama zuciyar baki kirin da datti da kazanta da zunubi, tunda bai tuba ba sai a sa shi a wuta. Akan fassara kalmar arrainu da algalaba. In mun ce daga rainu ne, barrana ala qulubihim ma kanu yasifuna, zunubi yayi rinjaye akan zakatan saboda aikin da suke aikata. Kamar da ake cewa ranatil khamru ala aqli sahibiha ko sharibiha, giya ta lulluɓe hankalin mai shanta. Abinda ake nufi dai, zunubi ya yi yawa, waɗannan mutane ya lulluɓe zukatansu, ba a ganin komai sai zunubi. A cikin Sunan Tirmizi, hadisi hasan sahih, riwayar Abu Huraira, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce idan akhta'a, innal abda idza akhta'a khati'atan nukita fi qalbihi nuktatan, fa idza huwa naza'a ko fa in huwa naza'a wastaghfara saqulat. Idan bawa ya aikata laifi, to sai a yi mai wani ɗigo baki a cikin zuciyarsa. In ya aikata laifi, zunubi, duk lokacin da ka saba Allah sai a ɗiga wani bakin abu a cikin zuciyarka. Idan ka daina sai a ɗauke wannan bakin abu, ko ka tuba sai a ɗauke. To shi ban rana ala qulubin ma kanu yaksubuna, ai baya tuba ne. Dan haka ya je kiyama mutuwa ta riske shi babu istighfari, zuciyar ta je baki kirin aka je wajen Allah. Shi yasa Annabi ya ce fa idza ada zida fiha hatta ta'lu qalbuhu fa huwa ran. Idan ya ƙara zanubin sai ta ƙara bakin, ai ta digawa, ai ta digawa, ai ta digawa. Shine Annabi ya ce shine barrana ala qulubin ma kanu yaksubuna din da Allah ya faɗa. Kalmar suwiba tana nufin juziya, sakayya. Sai arrahiq, arrahiq ana nufin alkhamru, giya, alkhamru khalis kenan. Sai khitam misk, ana nufin marfi, abin da aka rufe tainuhu, ko kuma ƙasar gidan aljanna, ko abin da suke sha na gidan aljanna zai rinka ƙarshen almiski. Abinda za su sha na ƙarshe shine zai rinka ƙarshen almiski. Sai at-tasnim, wa mizajuhu min tasnim, ya'lu sharab ahli aljannati yansabu alaihim min uluwin min ghurafihim wa manazilihim. Ruwa ne ake zubo wa yan aljanna saboda burgewa malam da jin daɗi. In za sha ruwa daga sama sai a rinka zubo musu ruwan da za su sha, kuma in ruwan yana zubowa iya daidai gwargwadon wanda za su sha ya ƙoshi, su ƙoshi, iya shi ne zai zubo a cikin kofin da za su sha. Shi ne Tasnim ɗin. Allahu akbar. Allah zai kawo wasu kofunan da za a sha ruwa. In dan aljanna yana buƙatar shan ruwa, sai ya ga kofi, sai ruwa ya rinka ɗigowa yana gangarowa, yanda ka san dai kamar dai mutum ya miƙa kofinsa a zuba mai shayi. To shi ma haka kofin nan kawai iya, kuma abun mamaki, iya daidai ruwan da yake da buƙata shi iya shi kaɗai ne. Ba za a wai ba za a sa yayi yawa ya sha ya rage sai ya zubar an abu na a ina, kawai iya abin da yake buƙata zai sha.
Kuma ba za a bashi wanda bai zai ishe shi ba. Ba maganar ya sha ya daɗa ƙarawa wai bai ƙoshi ba. A aljanna ba a wani duk wani abu na yunwa ko rashin ƙoshi ba a yi. Allah ba mu gidan aljanna ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Da haka ruwan zai rinka zuwa, ya rinka zuwa, idan ya cika kawai sai ga ruwan ya daga sama ba, kawai sai ruwan sai ya tsaya. Wani famfo ne kawai da a rinka zuba masa. Allahu akbar. Sai al-mutaffif, wailul mutaffifin. At-taffif shine wanda baya cika, la yufi ghayrahu, la yuwaffi ghayrahu, baya bawa wani hakkinsa, baya cika wani hakkinsa na sikeli ko mizani. Wato at-taffuf, at-taffuf, taffafa, ana nufin taffafa, ana nufin naƙasa, tauyewa. Wailun, wani kwarin azaba ya tabbata ga almutaffifi na waɗanda idan sun zo awo suke tauyewa awo, ba sa cika sikeli, ba sa cika ainihin duk abin da ake aunawa. Kamar yaya mai auna gero da baya cikawa, mai auna dawa da baya cikawa, mai auna fulawa da baya cikawa, mai auna siga da baya cikawa, mai shago mai auna omo da baya cikawa, mai auna man gyaɗa da baya cikawa, azaba ta tabbata gare su. Mai siyo buhuhuna, duk tatfif ne. Ya siyo buhu, bature ya yi shi da kejinsa, ya danna shi a cikin ruwan zafi ya motsi, in ya zo zubawa sai ya cika da wuri. Mai awo sha haka, in za a auna maka, za a zuba maka kwano kaza, sai sha, idan ya ɗauko sha ɗin nan, kafin ya ƙarasa cikin buhun da zai zuba maka, ya shiƙar da wani a ƙasa, wannan na ƙasa kuma duk nasa ne.
Ya nutsa hannunsa.
Na?
Ya nutsa hannunsa.
Kuma ya sa hannunsa a kwano, kaga dabarar ciki, sai ya sa hannunsa, kaga ai space ɗin hannunsa, ai abun bai zai ɗiba ba, sai ya zuba hannunsa, ya sa kwanansa a cikin kwanon ya riƙe, kaga ya ɗebo. To wannan space ɗin da hannunsa ya taɓa, ai kaga bai zuba ma ba, sha sai zuba. Idan mai fulawa ne ya zo sai rinka sheƙa ta, saboda in yana sheƙa ta tana yin tudu, tana tudu haka, saboda ba za a ɗiba da yawa ba. Tatfif. In mai gidan mai ne ya murɗa litar, yaran gidan mai masu sai da mai sun iya tatfif. Wailul lil mutaffifin. Kana zaune miskini baka sani ba, ka zo ka ba da babur ɗinka zuba ma man 1000, a shi ba na 1000 zuba maka, wani 800 ya samu ko na 700, ya ci ka 300 a banza, za ka biya a kiyama wallahi. Mai injin niƙa, mai injin niƙa sai su fasa ƙarƙashin injin, sai ya ƙi ya ɗaure shi da noti, yana niƙa maka masararka, wani gari yana ta zuwa, yana ta zuwa, yana ta zuwa. Kar ka manta fa, ya niƙa ya cire maka dusarka a zalunci. Ka biya shi kuɗin niƙa, ya karɓi dusarka, kuma in ya surfa ya karɓi dusar, kuma ka biya kuɗin surfe, kuma ka biya kuɗin niƙa, kuma ya karɓi dusar. Wai sai a ce wai haka ake yi, haka ake zalunci. To ba wannan ba, ƙarƙashin injin kuma akwai inda gari yake zuba, duk wanda aka niƙa masa kwano sai gari ya zuba. To can a ƙarshe akwai kuma masu zuwa da yamma, su kuma suna siyan wannan garin sauran inji na gindin inji, sai ya zo sai auna duk gari ɗaya 2,000, kwano ɗaya 2,000, 2,200, 2,100. Bayan ya karɓi dusarka, ya karɓi kuɗin surfanka, ya karɓi kuɗin niƙanka, kuma ka zuba masa, ya ɗebe maka garinka. Wailul lil mutaffifin. Babu wata gwamnati wannan kam da take bin shagunan masu niƙa tana kula da su, babu. Ba wata hukumar hizba da take leƙa guraren masu inji, saboda harkar talaka ne, talaka shi kuma bai da gata, ba mai bi mai kalu. Zalunci. Yanzu fa masu gidan mai fa wanda iska na hura ma, to ba gani kake ba. In ya danna abin fu, kai sai ka ɗauka man ne ya zuba, litar tana gudu. Iska ce, mai mai iska iska. Tatfif, wai dan a yi kuɗi. Kuɗin dai ga su ana ta neman su har yanzu ba a wadatu da su ba.
Tatfif. Har mai adaidaita sahu ya iya tatfif. Ta yaya mai adaidaita sahu zai tatfif? In ya ɗauke ka daga nan zai kai ka Tal'udu. To idan ya hango fasinja, kafin ya kai ka inda kuka yi alƙawari sai ce, "Malam, sauka nan." Ka san me yasa ya sauke ka a wurin? Saboda yana sauke ka ga can wani yana tsayarwa. Amma in yana ciki ai ba za a hau ba. Sai ce kwana zai, kuma ƙarya yake, ko ma bai koma ba. Masu mota suna yi, yan adaidaita suna yi, masu mashin duk suna yi tatfif. Wailun lil mutaffifin. In an zo ana fassara, kar ku ɗauka mai awo ne kawai ba, ba dan arkomi ba ne kawai. Ma'aikata tatfif, rashin zuwa aiki akan lokaci, an ba kuɗin albashi cikakken time, kai kuma baka zo a cikakken time ba, ka tashi lokaci bai yi ba, ba izini, ba uzuri karɓaɓɓe. Tatfif, tatfif. Tela ma tatfif. Tela, in tela ya zo ya so ya tatfifi, sai ya ƙara tsawon zaren, tsawon takun keken. In yana so ya maka ɗinki mai kyau, sai ya maka kit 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 kit, yanda wato ɗinkin ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya. Idan yana so ya maka ɗaya, sai ya maka dogon awo, dogon lamba. Tatfif. Shi ma ga cin yadi. In ka zo ya yanka maka wandon ka, ya cire kafada, ya cire nan gurin, duk sauran yadin mai kun ya dawo maka da shi, ko hankici ka yi da shi, ba zai dawo da shi ba, sai ya tattara shi. Kuma yadda yake yi, akwai su kuma masu zuwa a tattara musu wannan guntu-guntun yadin sai su saya, su kuma sai su yi wa 'ya'yan talakawa wando ko riga, sai a kai shi kasuwar ƙauye, sai 'ya'yan talakawa suna siya. Zai iya rage maka yadin da za ka iya yi wa ɗanka gajeren wando da shi, wallahi ba zai baka ba, sai ya riƙe shi. Tatfif. Kuma sun san irin tsiyar da suke su yi mugun yanka. In ya ga dama zai iya yankawa ya fidda kaɗan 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 ne waste abin nan ɗin yadin. In ya ga dama kuma zai iya maka yanka ka ga wajen rabin yadi duk a banza ne, kai duk baka sani ba, ka biya kuɗi. In aka baka wannan guntun yadin aka dama da shi, ko akan ɗan teburin ka baka shimfiɗa ba, ko ɗan goge goge ba za ka yi ba. Tatfif. Sai a kiyaye. Sau da yawa wallahi malam za ga mutum wani lokaci yana zuwa sallah, yana zuwa masallaci, yana kaza, mu'amalar da yake yi ta sana'a ita za ta kai shi wuta, ita za ta kai shi wuta. Yanzu ba fulatana fa malam, ba fulatana mai kawo nono fa ta iya ha'inci ta zuba nonon ruwa. Ba fulatana, ba fulatana mai sai da man shanu fa, man shanu, sai ta siyo ayaba. Ka san ayaba da man shanu kalar su ɗaya, sai ta kwaɓa ayabar, sai ta ɗauko man shanu, sai ta gauraya, sai ya ƙara yawa. In ka zo sai a ɗan lakato maka a sale da gashi nan 500. Sai ka je za ka ɗan soya man shanu, ka ga rabi ayaba ne, plantain kenan. Wallahi. Na ya za a yi mutane halaka ta same su, sai dai a yi ta wa'azi. Shi yasa muke ta faɗa idan su ji. Alƙawari ne mai tatfifi sai ya shiga wuta. Ka san matsalar tatfifi? Hakkin wani ne ka riƙe shi, istighfari baya yi. Ka gani? Ka zo ka zauna a masallaci a astaghfirullah da dogon carbin ka, bai zai yi ba, saboda ka ci hakkin wani ne, sai ka mayar mai. Abin da ba sa gane kenan. Ka gama barna daga baya ka ce wuwu na gane na tuba, sai ka mai da duk abin da ka ci. Yaushe mutum zai yanka wa kansa tikitin wutar jahannama yana ji yana gani akan abin da bai kai ya kawo ba? Ha'inci, yaudara, cin amana, cuta. Duk wanda ya samu dama kurin ya zai ya cuce ka, wai kai wawa ne. Ka a yau na yi dukan hanci ana ka, amma ba ka da ke shi zai da ke ka a kiyama wallahi. Wallahi. A sayar maka abu mummuna a matsayin mai kyau, wai ana neman kuɗi. Da haka suke gina manyan gidaje, suna hawa motoci sababbi da kuɗin haram. In ƙaramin ɗan kasuwa ne ya sai sabon babur ya yi hidima, yana ɗinka shadda tana ƙyalli, ya yanka hular da ya ga dama, duk da kuɗin haram. Yana gama ya mutu ya shiga wuta.
Me za ka yi da hakkin wani? Me za ka yi da hakkin wani? Me za ka yi? Me za ka yi da hakkin wani? Yanzu muka duba ledar fiye wata fa, ku lura girman su ba ɗaya ba ne. Kun lura? Wani na ganin ɗan firit kamar ai jifa ce, wani kuma za ga shi ɗan nauyi. Ledar fiye wata ba, ka duba ruwan fa na Allah ne, bohol yake tona, ba biya ba yake ba, bohol ne. Ba na jin akwai gwamnatin da take karɓar ruwan da ka tono na bohol na ƙofar gidanka, sai dai ruwan reka ne zaka bi, amma bohol wannan ruwan kyauta ne na Allah ne. Amma haka zai ɗebo shi, wai yana baƙin cikin ya ba da shi a wadace, sai ya matse shi. Ruwa, ruwa. To shi wannan sai zo yana zagin shugaban ƙasa ko yana zagin gwamna, wai ya zalunce shi, ko kuma yan haraji sun zo karɓan haraji sun cuce shi, su ta zage zage. Kai ma macuci, su ma macuta, in sun karɓa ba da ƙa'ida ba. Dan Allah mu gyara mu'amalolinmu. Duk wanda zai yi sana'a, kar ya bari sana'arsa ta kai shi wuta, kai ya bari sana'arsa ta kai shi wuta. Yanzu ta yaran nan masu yi da lemo fa, ku yi haƙuri, lemo, lemon zaƙi, ka san me? Ruɓaɓɓe ne, in an ɓare shi ba lallai ka gane ba. Kana tsaye kai miƙo min lemo, kai ba ni waɗannan manyan. To ashe yayi irin wannan ɓare ɓare ɓare, ya gyara bayansa, sai in yanka maka. In ya zo bai zai yanka wajen ruɓewan ba, sai yanka yanka haka. Da haka da ka zo ka tsotsa, sai ka ji rabi zaƙi rabi ɗaci, ashe ruɓaɓɓe ya baka. Ba za su cire ruɓaɓɓen ba. Mai sai da lemo a bakin titi, in ka tsaya ka ce ba ni lemo, in dai ba tsayawa kai ka zaɓa da kanka ba, in Allah ya so yadda sai ya nemo matattun ciki. In dozin ɗaya ne, sai ya zuba maka matattu guda uku, guda huɗu. Sai ka je ka tarar da rubabbu, kana yankawa sai ka ga wani yana tsutsa ko wani yana ɗaci, yana murna. Sai ka je yana cewa abokina, ai na shigar da su, ai na shigar da su. Haka zai ce abokinsa ya shigar da su. Wana shi ɗan Najeriya ya cuce ka, shine burgewa ai. Kuma a ka'ida duk duniya, duk inda aka san ana harkar lemo, to in an buɗe ana cire rubabbu a zubar, a sa masu kyau. To haka suke. In abarba ne, ita ma haka. In ayaba ne, ita ma haka. Ta sha rana, ta lakwabe, kana can alhaji ne, kai miƙo mu wancan manyan, sai ya ɗauko wannan yayi, sai samu a leda, sai ya miƙa ma. Sai ka je gida kana ƙoƙarin ɓarewa, kaga tana ta lakabewa da kanta, yana murna ya shigar da shi. Duk abun mu da muke yi, duk abun mu da muke, in an zo an kawo mana lissafi, sai kaga muna yin wannan ɓarna. Mu gyara. Mai ƙosai, talaka mai ƙosai, mai toya ƙosai a bakin titi, ta iya taswif. Ka san me suke yi? In suka markaɗo waken, sai su ɗebo garin fulawa, sai su zuba a ciki. Ka san ita fulawa kumbura take, to sai a zuba, sai a soya shi, ka gan shi jajawur. Sai ka zo ci, sai ka ji rabi ba fiwa garin abin ɗin ba ne, waken ba ne ba, da fulawa a ciki. Ita ma haka za ta ce ai tana abin nan sauransu. Mai ƙosai, mai ƙosai. Ko kuma in ta soya wani bai sayu ba, in ta soya wani bai sayu ba, ya sha rana, ya sha ƙura, sai ta faki ido, sai ta kwaso shi, sai ta mai da shi kaskon, ta ɗan gauraya shi, gauraya, sai ta fito da shi. Tana zuwa sai a ce ba ni mai ɗumi, sai a ɗauko wannan wanda ƙura ta buge shi, sai a baka. Kana ci, sai dai ka ji ka fara tusa, cikin ka ya fara kumbura. Wataƙila ƙwayar cuta ne a ciki ta haɗa mata baka. Allah sauƙi. Yau mai ƙumun nasu li rabbil alamin, za a muku hisabi akan waɗannan abubuwan ranar da mutane za su tashi su miƙe, kowa zai tsaya gaban rabbul alamin da ubangijin talikai. Ka shirya, za ku tashi daga cikin kabari. Li rabbil alamin li ajli amrihi wa hisabi, saboda hisabin Allah da jaza'in Allah. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا معن قال حدثني مالك النافع عن عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يوم يقوم الناس لرب العالمين Hatta yaghiba ahaduhum fi rashihi ila ansafi udunayhi. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. A ranar tashin kiyama ne mutane za su miƙe daga kabarrukansu, kowa zai tashi ya tsaya. Wai kun san me yasa aka ce da alkiyama kiyama? Saboda daga kiyam ne, a tsaye ake komai, ba a zama. Yanzu ba ana muku karatu kuna zazzaune kun mimmiƙe kafa ba. A kiyama duk shekarun da za a yi ba wanda ya isa ya zauna. Shi yasa aka ce alkiyamatu ya ƙumu. Daga kabari ba kana kwance ba, ka yi shekaru barkatai a kabari a kwance. To in kiyama ta zo za ka yi put da kanka, ba sai mala'ika ya tashi gaba, da kanka za ka miƙe, za ka tsaya. Za a yi wata doguwar tafiya ana neman inda za a je hisabi. Da haka kowa zai tsaya a tsaye sai an gama hisabin duk duniya gaba ɗaya, kana tsaye, layi ya zo kanka. To kuma ba tsayuwar ba ne kaɗai. A hadisi ya zo wa tadnu shams, rana za ta yi ƙasa ƙasa. Wannan rana kadar mil, iya daidai irin mil, ina mishi na kuratan dutsen nan, dan abin da ake sa kwalli a ido, dan itacen nan ko dan karfen nan, to iya tsakanin rana da kanka bai zai wuce wannan ba. Ka duba fa rana nisan da take fa, rana ta fi duniya girma. Kun san da wannan? Rana ta fi duniya girma. Duba yadda take bala'in nesa, kilomitoci biliyoyi ne sun fi irge. Duba yadda take azabtar mu, an jima kaɗan ba za ka iya tsayawa a rana ba, sai ka je ka ce bari ka shigo. Amma ranar tashi kiyama Allah zai sauko da ita ta rufe kowa kirif. To shine manzon Allah yake cewa hatta ya ghiba ahaduhum fi rashihi, mutum sai ya ɓuya a cikin guminsa. Kamar ya gumi narkewa ɗan adam zai mutuwa dai ba za a mutu ba tunda an riga an yi ta an tashi ai. Narkewa ɗan adam za ga yana narkewa, yana gumi, gumi zai zama kogi. Mutane cikin gumi za su rinka tafiya. Ga ishirwa, ba ruwan sha, ba kogi, kogin ma ba kaji an ce zai zama wuta ba. Yanzu wannan ranar da nake jira kake jira, yanzu bai kamata mu mata shiri ba. Ka rinka sakaci da addininka, ba ka kiyaye haram, kana sha'awar zalunci, ka zama mutumin kirki kaki, ka bauta wa Allah ka zauna lafiya kaki, ki zama salihar baiwa kinki. Yanzu akwai wanda ya shirya zai tunkari wannan bala'in? Mutum ya zama mufsid, mai barna, mai ta'adi, waye zai cece ka wannan lokacin? Babu. Waye zai maka inuwa? Babu. Saman ma yagewa take saboda Allah ya fushi da ita, yayyagewa, kyakkecewa za ta yi. Fushin Allah ya sa tana tsagewa. Idan sama'un fatara wa idal kawakibu intasara wa idal biharu sujirat wa idal qubur busirat wa idal nufusu zuwijat wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idal suhufu nushirat wa idal sama'u kushitat wa idal jahimu su'irat wa idal jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Manzo Allah ya ce ɗayansu zai nitse fi rashihi a cikin guminsa ila ansafi wato uzunaihi har zuwa rabin kunnensa. Gumi, kana tafiya kana shan gumin mutane da naka da na mutane. Ya za ka yi? To wannan shine abin da zai faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka ce gumi yana fitowa ne daga jikin mutum shay'an fa shay'an, kaɗan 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 gumi yana fita yana fita, ya rinka taruwa kamar kofi, ya rinka taruwa kamar kwanon sha. Haka zai ta yi shi ya kai an safi uzunai. Abun mamaki malam da zai baka tsoron lamarin Allah da tashin kiyama. Ka san cewa kowa a cikin guminsa zai linkaya? Eh, ƙwarai kuwa. Haka Imam al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi ya ce anna kulla ahadin yaqumu fi araqihi yaqumu araquhu ma'ahu.
Yace wa huwa khilaful mu'tad fi dunya. Yanzu idan mun haɗu a ɗaki ɗaya muka yi gumi, ai kaga haɗin gumin mu zai haɗu da na kowa ko? Ba gumin ne zai haɗu a ɗaki ba in mun haɗu mun yi gumi da yawa, in ya kai da yawa. To a kiyama Allah da iko kowa a cikin guminsa zai tsaya, ba wanda zai shiga na wani. To shi yasa zaka ji ai annabi ya ce a cikin hadisin ka lura, wani gumi iya idan sawunsa, wani gumi iya gwiwa, wani iya ƙugu, wani kaza. Ha, to ya za a yi kana tare da abokinka guminsa iya gwiwa, kai kuma guminka iya wuya, ya za a yi haka? Kaga ai ba zai ba. To shine Abubakar ibn al-Arabi yake cewa kowane mutum a iya cikin guminsa zai tsaya, saɓani yadda kuke lissafin ku a duniya ba. Masu sauƙin sha'ani sai gumi ya tsaya iya idansa, masu sauƙin sha'ani gumi ya tsaya a iya gwiwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kamar ruwa haka zai zo. Sai kuma Allah ya zo wajen hisabi, sai a ce Allah ya ce mala'iku ku kafa sikeli, ku kafa sikelai, ku kafa ma'aunai. Mala'iku za su yi ta zuwa da sikeli, layi layi sikeli. Amma in ka je airport ba kana zuwa awon kawo kaya ba, ba kowa da kayansa ba. To haka a kiyama kowa zai je. Wasu suka ce da zunubinka da ladanka, wasu kuma suka ce a Allah da ikonsa kai din ne za a auna, kai din kai za a auna, Allah da ikonsa kai za a auna, a nan za a fidda zunubinka, a fidda aunan ɗinka. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Al-qari'a mal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذب ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. Har ƙarshe. Gobe insha Allah za mu tashi ɗaya sura idan sama'un shaqqat. Kun ga wancan idan sama'un fadarat ko? To ita kuma wannan idan sama'un shaqqat. Wancan idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat wa idan jibalu suyirat wa idan isharu utilat wa idan wuhushu hushirat wa idan biharu sujirat wa idan nufusu zuwijat. Wannan idan shamsu kuwirat, wannan kuma idan sama'un fatarat wa idan kawakibu intasarat wa idan biharu fujirat wa idan quburu bu'sirat. Duk kiyama. Wannan kuma idan sama'un shaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat wa idan al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adnat li rabbiha wa huqqat. Duk dai bayani ne akan abin da zai faru ranar tashin kiyama. Allah ya rufa mana asiri. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.